وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 26 ga watan Al-Muharram, hijira na da shekara 1431, daidai da 11 ga watan 1 shekara ta 2010. Wannan hadisi na biyu daga cikin hadisan littafin Al'arba'una Nawawiyya, hadisi ne wanda sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar guda takwas suka ruwaito shi. Sahabban manzon Allah suna da yawa waɗanda suka ba da labarin wannan hadisin na Annabi Muhammad. Sayyiduna Umar shine Umar bin Al-Khattab, da kuma ɗansa Abdullahi bin Umar, da Abu Huraira, da Abu Zarr al-Ghifari, da Abdullahi bin Abbas, da Anas bin Malik, da Abu Amir al-Ash'ari, sannan Jarir bin Abdullahi al-Bajali. Don haka yasa malamai da yawa suke cewa hadisin ya kai haddi na at-tawatur. Misalin malaman da ya faɗi haka shine Muhammad bin Ja'far a wani littafin da ake kiransa Nazmul Mutanafir min al-Hadith al-Mutawatir, shafi na 53. Idan aka ce hadisi ya kai haddi na mutawatir, wannan hadisin ya wuci a ƙaryata shi, yana da daraja, darajarsa tana da girma, wanda zai iya ƙaryata hadisin da ake cewa al-mutawatir, to zai iya ƙaryata hadisin Annabi Muhammad. Wannan riwaya wacce al-Imam Nawawi ya kawo a littafinsa, riwaya ce ta ɗaya daga cikin malaman sunna da suka ruwaito hadisin, shine al-Imam Muslim. Ya kawo hadisin a littafinsa, hadisi na 8. Yana cewa an Umar radiyallahu anhu aidan, an karɓo hadisin nan har yanzu daga Sayyiduna Umar qala, Sayyiduna Umar ya ce, bainama nahnu julusun inda Rasulillah, wata rana muna zaune a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ta yaune, iz tala'a alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo mana, shadidu bayadi thiyab, yana da tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ar, yana da tsananin bakin gashi, la yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamar tafiya a tare da shi, wala ya arifuhu minna ahadun, kuma babu wanda ya san shi daga cikin mu sahabban manzon Allah. Hatta jalasa ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, har dai ya iso bai tsaya ko ina ba sai gaban manzon Allah ya zauna. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya haɗa gwiwoyinsa da na Annabi Muhammad. Wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi, ya ɗora tafukan hannayensa akan cinyoyin manzon Allah. Wa qala, sannan sai ya ce, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Ya kai Muhammad, ka bani labari game da abin da ake ce ma al-Islam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce, al-Islam Abinda ake cewa al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ka shaida cewa babu wani abin da ya cancanta abauta masa in banda Allah, kuma ka shaida cewa Muhammad Manzon Allah ne. Wa tuqima salata, ka tsaida sallah, wa tu'tiya zakata, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, ka yi azumin Ramadan, wa tahujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah, in istata'ta ilaihi sabila, idan hanya ta sauwaka gare ka. Qala, sai wannan mutumin ya ce, sadaqta, ka faɗi gaskiya. Sayyiduna Umar ya ce, fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin wannan mutumin, yas'aluhu wa yusaddiquhu, shi yake tambayan manzon Allah kuma gashi yana gaskanta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala, ya ce, fa akhbirni anil iman, ka bani labarin imani. Qala, sai manzon Allah ya ce, an tu'mina billah, imani shine ka gaskanta Allah, wa mala'ikatihi, ka gaskanta mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, ka gaskanta cewa akwai wata rana ta ƙarshe da take zuwa ma wannan duniya. Bayan rayuwa ta duniya akwai wata rayuwa kuma ta daban da za a yi, ita ce rayuwa ta kiyama. Wa tu'mina bil qadari, kuma kai imani da qaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairinsa da sharrinsa. Qala, sai wannan mutumin ya ce, sadaqta, ka faɗi gaskiya. Qala, ya ce, fa akhbirni an al ihsan, ka bani labarin abin da ake ce ma al ihsan, kyautatawa. Qala, sai annabi ya ce, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Kyautatawa shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In ka kasance baka ganin sa, to shi Allah yana ganin ka. Qala, sai ya ce, fa akhbirni an sa'a, ka bani labari game da sa'ar ƙarshe ta duniya. Qala, sai manzon Allah ya ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake ma tambaya bai fi mai tambayan sani ba. Qala, sai ya ce, fa akhbirni an amaratiha, to ka bani labarin alamominta. Qala, sai ya ce masa, an talidal amatu rabbataha, baiwa za ta haifi uwar jijiyarta, alamar tashin kiyama kenan. Wa an tara al-hufata al-urata al-alata, zaka ga huntaye al-urata marasa sutura, al'alata jam'u a'il wa huwa al-faqir, talakawa waɗanda ba su da takalman sawa, waɗanda ba su da isasshen sutura. An waye gari ri'a sha'i masu kiwon awakai ya tatsawaluna fil bunyan, suna gasa wajen gina manya-manyan wato gidaje. Sayyiduna Umar ya ce, sun man tsalaka, sannan wannan mutumin ya tafi. Falabistu maliyan, sai na jira tsawon lokaci. Sun maƙala, sannan sai annabi ya ce mai, ya Umar, a tadiri mani sa'ilu, ko ka san wannan mai tambayan? Qultu, sai nace, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka fi sani. Qala, sai annabi ya ce, fa innahu Jibril, ai mala'ika Jibril ne. Atakum, ya zo muku ne, yu'allimukum dinakum, saboda ya karantar da ku addininku. Rawahu Muslim. Wannan hadisi riwaya ce ɗaya daga cikin riwayoyi da aka kawo a littafin sunna. Bil haƙiƙa hadisi ne wanda ke da muhimmanci. Ibnu Daqiq al-Eid yana da littafi mai suna Sharhul Arba'in an-Nawawiyya, a shafi na 12 yana cewa haza hadithun azim, wannan hadisin yana da girma, ishtamala ala jami' wadha'if al-a'mal adh-dhahirati wal batina. Wannan hadisin iliminsa ya ƙunshi ayyuka da ake gani da kuma ayyuka da suke ɓoye na zuciya, wa ulumin shari'a, kuma ya ƙunshi ilimin shari'ar musulunci kulliha baki ɗayanta. Wato kowane babi ka duba na musulunci zaka taras yana komawa ga wannan hadisin. Kulluha raji'atun ilayhi mutashabbi'atun minhu lima tabammanahu min jam'ihi ilma sunna, saboda wannan hadisin ya ƙunshi ilimin sunna. Don haka yasa kamar yadda kaji ana cewa suratul Fatiha ita ce Ummul Qur'an, haka nan ake kiran wannan hadisin ummus sunna.
Wato wannan hadisi shine uwar sunna, kamar yadda suratul Fatiha take zama uwar Alqur'ani. Me yasa? Lima tabammanahu min jam'iha ma'anil Qur'an, saboda suratul Fatiha ta ƙunshi duka ma'anar abin da ke cikin Alqur'ani. To haka nan wannan hadisin ya ƙunshi ma'anar dukkan wani karantarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo a wani hadisi. Malaman sunna sun ƙirga fa'idoji da ake samu a cikin wannan hadisin, sai da aka samu fa'ida 77. Abubuwa da dama na ilimi wanda kake iya amfana da su a cikin wannan hadisin na Sayyiduna Umar da waɗancan sahabbai guda bakwai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi na biyu na littafin Al'arba'un Nawawiyya, ana samun fa'idoji kamar guda 77. Ma afadatu min kutubi sunna wa shuruhiha, wa khassa Fathul Bari, musamman da zaka samu Fathul Bari, sharha na Sahihul Bukhari, littafin Al-Hafiz Ibn Hajar, inda yake sharhin hadisi na 50. Haka nan kuma ka samu sharhul Imam Nawawi ala Sahihi Muslim inda sharhihi lil hadith raqam 8. Al-Imam Nawawi yayi ma Sahihu Muslim sharha. Ka duba sharhi da yayi ma hadisi na 8, kaga irin ilimin da malaman sunna suka ciro ƙarƙashin wannan hadisin na Sayyidina Umar. Da farko, bi ma'ana fa'ida ta farko da muke samu a cikin wannan hadisin, Annabi yana karantar da mu cewa al'imanu qaulun wa amalun wa niyyatun. Shi imani ba abu guda ba ne. Wannan hadisin yana karantar da mu cewa imani ya ƙunshi ayyuka kamar guda uku. Akwai aiki na harshe, akwai aiki na jiki, sannan kuma akwai aiki na zuciya. Domin da aka tashi magana, ya yi tambaya akan musulunci, aka ba shi bayani arkanul Islam. Ya yi tambaya akan imani, arkanul Islam ayyuka ne na jiki, imani kuma fa aiki ne na zuciya. Sannan aka kawo kan ihsani, fa huwa qaulun bil lisan wa tasdiqun bil janan, bi ma'ana i'tiqadun jazimun bil qalb wa amalun bil arkan. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Saboda wannan hadisin na manzon Allah, imani bai tsaya kan magana ta baki ba, dole sai an hada da aiki. Shi yasa wannan hadisin ya tara waɗannan ayyukan gaba ɗayansu. Fa'ida ta biyu da muke samu cikin wannan hadisin, akwai wata riwayar da ta kawo, misali kamar littafin Ibn al-Asir, Jami'ul Usul, a mujallar na farko da yake sharha Mufradatul Hadis rakami na biyu, sahabbai suke cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yajlisu baina ashabihi. Daga cikin hadisan da aka samu daga bakin sauran sahabban manzon Allah waɗanda suka kawo irin wannan riwaya ta Sayyiduna Umar, suna cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zama a farkon al'amarinsa, idan an taho ana zaune majalisi, yana zaunawa a ƙasa ne cikin sahabban shi. Fayaji'ul gari, idan bako ya zo yana son ya gana da manzon Allah, fala ya dire ayyuhum huwa, bai iya gane wane ne annabi a cikin su, saboda manzon Allah yana zaune a ƙasa tare da sauran sahabbansa gaba ɗaya. Sahabbai suka ce fa talabna ilaihi an naj'ala lahu majlisan ya'rifuhu al-garibu idza atahu. Sai muka ce ya Rasulullah, akwai matsala, zaman da kake cikin mu idan bako ya zo bai iya gane ka, me zai sa ba za ka ba mu dama ba mu yi maka wurin zama ta yanda in bako ya zo ba sai ya yi tambaya ba, da ya iso ya zai gane wane ne annabi a cikinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama. Sahabbai suke cewa fa banaina lahu dukkanan min tinin kana yajlisu alaihi, sai muka gina masa wato wata kujera kamar dakali haka, annabi sai ya hau kan wannan dakalin ya zauna. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna zazzauna a ƙasa. Don haka in bako ya zo sai ya gane ga annabi, ba sai ya yi tambaya ba, saboda shi yake zaune a sama. Kaga a nan mun samu ilimi na biyu a fahimtar al-Imam al-Qurtubi, inda yake cewa Wannan hadisin yana karantar da mu istihbabu julusil alimi bi makanin yahtassu bihi. Wannan darasi ne babba da yake nuna cewa ya kamata malami da zai karantar da mutane addini ya hau kan wani kujera ya zama yana sama, yahtassu bihi wa yakunu murtafi'an idza ihtaja lidhalika. Ba sharadi ba ne, illa dai yin haka raya sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, musamman idza ihtaja lidhalika li darurati ta'limin wa nahwihi, saboda larura ta karantarwa. Kaga an samu wani ilimi a ƙarƙashin wannan hadisin na Sayyidina Umar, Allah maɗaukaki shi kara masa yarda. Sannan fa'ida ta uku, wannan hadisi yana karantar da mu ijabatu sa'il bi aksara mimma sa'ala. Daidai ne idan mutum yayi wa malami tambaya ya bashi amsa fiye da tambayan da yayi. Me yasa malamai suka ce haka? Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma ajaba sa'ila an sa'a, wannan mutumin da ya taho yayi wa annabi tambaya, bi ma'ana mala'ika Jibrilu ya zo ya tambayi manzon Allah, fa akhbirni an sa'a, ka bani labari game da sa'ar ƙarshe na duniya. Manzon Allah ya ce masa, mal mas'ulu an hadi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi mai tambayan sanin amsa tambayan nan ba. Lam yaktafi bi dhalika wa inna ma zadahu an bayyana lahu ba'd amaratiha. Wasu riwayoyin hadisin suna nuna cewa ba wai mala'ika Jibrilu ne ya ce ka bani labarin alamominta ba. Wannan riwaya ta Sayyidina Umar ita take faɗin haka. Wata riwaya da sauran sahabbai suka ruwaito, tambaya bai fi mai tambaya sanin amsan ba, amma wa sa'ukhbiruka an ashratiha, zan baka labarin alamominta. Shine annabi ya ƙirga masa, idza waladatil amatu rabbataha wa idza tatawala ru'atul ibli al-buhum fil bunyan. Manzon Allah yake lokacin da baiwa ta haifi uwar gijiyarta, lokacin da kaga masu kiwon raƙuma waɗanda ke zama a daji an wayi gari su suke gasan gine-gine a cikin birane, fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah. To wannan ilimi, ilimi na ƙarshen zamani, ilimi ne da yake bantu ga Allah maɗaukaki, yana cikin ilimin gaibi wanda babu wanda ya sani sai Allah. Lokacin da annabi ya gaya wa mala'ika Jibrilu, sai ya karanta wannan aya, inna Allah indahu ilmu sa'a. Wasu riwayoyi na hadisin kenan waɗanda sauran sahabban manzon Allah suka kawo. Don haka babu laifi mai tambaya in yayi tambaya ka bashi amsa fiye da tambayan ma da yayi. In ka koma tarihin manzon Allah za ka samu ire-iren waɗannan misalai. Misali, akwai hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin littafinsa Kitabu Tahara, hadisi na 69, al-Imam An-Nasa'i Kitabul Miyah, hadisi na 372, yana Sunan Abi Dawud Kitabu Tahara, hadisi na 83, Sunan Ibn Majah Kitabu Tahara, hadisi na 386, da Kitabu Sayd, hadisi na 3246. Abdullahi dan Umar da Abu Huraira suka ba da labari, suke cewa wata rana ana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'ala rajulun Rasulullah, sai wani mutum yayi wa annabi tambaya, yake ce masa, ya Rasulullah, inna narkabul bahra wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma'i. Mukan hau jirage mu yi tafiya a cikin teku. Idan muna tafiya a cikin teku ɗin nan, ruwan da muka ɗauka guziri kaɗan ne, gashi kuma tafiyar tana da tsawo, ga ruwan teku ba shi da daɗi bare a sha. Fa in tawabba'ana bihi, idan muka ɗauki wannan ruwa da muka riƙe a matsayin guziri muka sha, muka yi alwala da shi kai a tsishna, to ƙarshen ta kishi zai kama mu, sannan mu ba za mu iya shan ruwan teku ba. Mutumin sai ya ce wa annabi, afana tawadda min ma'il bahar, babu laifi mu yi alwala da ruwan teku duk da yake ba a shansa? Faƙalar Rasulullahi, lokacin da annabi ya tashi bashi amsa, sai ya bashi amsa fiye da tambayarsa. Manzon Allah ya ce masa, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Teku ruwansa halal ne, yana da tsarki, sannan duk wata halitta da take cikinsa halal ne a ci. Kaga shi yayi tambaya ne akan ruwan teku, shin halal ne a yi alwala da shi? Amma da annabi ya tashi bashi amsa, sai ya ƙara mar gyara, ya ce masa ai halittar ma da take rayuwa a teku naman ta halal ne a ci. Wanda shi yake gwada maka shi manzon Allah idan ka masa tambaya To yakan maka gyara akan tambayar ma da kai, ya ƙara maka wani ilimin da baka san shi ba. Kaga wannan wani darasi ne ga malamai. Babu laifi don an maka tambaya sai ka ba da amsa fiye da tambayan da aka maka. Sannan na huɗu, malamai suke cewa as-su'alu anil ilmi an-nafi'i fi dunya wal akhirah. Wannan hadisi darasi ne gare mu, yana da kyau mu riƙa yin tambaya game da ilimin da zai amfane mu na duniya da lahira. Wa tarku su'ali amma la fa'idata fihi, sannan kada mu yi tambaya game da abin da ba shi da amfani. Me yasa aka ce ilimin nan darasi ne akan haka? Saboda abubuwan da mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah gaba ɗayansu akwai fa'ida cikin su. Ashe tambaya ta shirme bata dace ga musulmi ba. In za ka yi tambaya, imma ilimin ya shafi na duniya, imma ilimin ya shafi na addini, to tambayan nan ka tabbata kayi mai ma'ana. Fa'ida ta biyar, Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama, akwai wani littafinsa da ake kiransa Ikmalul Muallim bi Fawaid Muslim. Ya rubuta littafin yana ciro fa'idoji na hadisan da al'imamu Muslim ya rubuta a cikin littafinsa. Fa'idoji da suke cikin hadisai kurum ya rubuta littafi a kai. A mujallar na farko, shafi na 215, Alƙadi Iyad yake cewa wa fi jumlati hadisi sa'il, wannan da ya taho yayi tambaya ga manzon Allah, wato mala'ika Jibrilu ɗin nan, daga cikin fa'idar da ake samu game da tambayoyinsa ɗin nan, amrul alimin nasa su'alahu amma yahtajuna ilayhi li yubayyinahu lahum. Ana karantar da malami ya riƙa yi wa jama'a tambaya, ya ce wa mutane, ku tambaye ni, ko akwai mai tambaya? Ka gaya wa mutane akwai mai tambaya, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan wani darasi ne da muke samu cikin wannan hadisi. Dalili kuwa, saboda abin da ya auku shine ranar ana zaune da manzon Allah, Annabi ya ce masa habbai, ko shin akwai mai tambaya a cikin ku? Suka yi shiru, babu wanda ya tambaya. Manzon Allah ya sake cewa, shin akwai mai tambaya a cikin ku? Babu wanda ya ba da amsa. Annabi ya sake cewa, shin akwai mai tambaya a cikin ku? Babu wanda ya tambaya. Rufe bakinsa ke da wuya sai ga mala'ika Jibril ya fito, ya iso majalisin Annabi Muhammad. Yana zuwa sai ya zauna gaban manzon Allah ya ce, ya Muhammad, akhbirni anil Islam, ba ni labarin musulunci. Kaga su ba su yi tambaya ba, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ya yi wa Annabi tambaya don su ƙaru. Ashe kenan shi malami ya ce wa ɗalibansa akwai mai tambaya sunna ce, in ji Alqadi Iyad. Wa annahum in lam yuhsinu su'ala ibtada at-ta'lima min qibali nafsihi. Idan malami ya ce akwai mai tambaya, ɗalibai ba su ba da amsa ba, bi ma'ana ba a samu mai tambayan cikin su ba, to shi sai ya ƙirƙiro tambayan da kansa ya jefa musu, domin tsakaninsu in ma su su yi tambaya ko shi ya yi tambaya, duk dai wanda ya ba, duk dai tambayan inda ta fito, ƙarshen ta za a samu fa'ida na ilimin addini. Shi yasa mala'ika Jibrilu ya taho yake tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta shida, wannan hadisi yana karantar da mu cewa at-ta'limu an tariqi su'al, shi ilimi ba sai ka iya karatu da rubutu ba, tambaya ma ilimi ne. Me yasa? Saboda wannan hadisin na mala'ika Jibril da yake wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam tambayoyi, wannan shi yake nuna maka cewa as-su'alu wal jawab, tambaya da amsa, tambaya da amsa yana da asali a musulunci. A jera tambayoyi ana ba da amsa. Min al-asalib at-tarbawiyya an-najiha qadiman wa haditha, tun a zamanin da wani tsari ne wanda malamai suke amfani da shi na karantar da al'umma, tambayoyi da amsoshi. Yanbaghi liman hadara majlisa ilmin, don haka wanda ya halarci wurin da ake gabatar da wani ilimi, ka zo gurin karantarwa ka zauna, ba sharadi ba ne sai in baka san amsan ba, domin majalisi na ilimi ba ilimin ne kaɗai ake samun riba a gurin ba. Akwai wanda zai taho wurin karantarwa ba domin karantarwan da ake ba, saboda duk abin da ake faɗa ya sani, amma ya taho ne saboda albarkan da Allah yake saukarwa a majalisin ilimi. Idan ya zauna a wannan guri, shi ma zai ci wannan riba. Don haka da yawa zaka samu malamai sukan halarci majalisin ilimi Ba wai sun tafi ba ne saboda su ƙaru da ilimin da ke gurin. Galibi zaka samu abin da ake faɗa sun sani, amma sun taho ne saboda fatan su samu gafaran da Allah ke ma waɗanda suka halarci majalisin ilimi da kuma albarkan da ake saukarwa da rahama ta Allah Maɗaukaki. To da ka zo ka zauna, wara'a anna al-hadirin bi hajatin ila ma'rifati mas'alatin ma, ka zauna an gama darasi, jama'an da aka karantar da su wannan ilimi sai ya zamanto ba su fahimci wani abu ba. Kai kuwa dama ilimin ka ya wuce nan, sai kake ganin ai akwai wani abu da ya kamata a ce jama'an nan an musu bayani tattare da darasin da aka yi ɗin nan. Walam yas'al anha ahadun, babu wanda ya tambaya akan wannan mas'ala. To sai ka ce gafata malam, ga wata tambaya, tunda kana huwa ya'lamu, shi ya san amsa. Me yasa kai tambayar? Liyantafi'a ahlul majlis bil jawab, saboda waɗanda ke wannan majalisin idan an ba da amsa za su samu amfani. Yana da kyau ka sani, mala'ika Jibrilu ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ilimi. Me yasa muka ce haka? Saboda Allah ya ce allamahu shadidul quwa. Wa ya karantar da manzon Allah? Mala'ika Jibrilu. Don haka mala'ika Jibrilu malami ne ga Annabi Muhammad. Sai gashi ya taho yana wa Annabi tambaya: mal islam, mal iman, mal ihsan. Wata riwaya: akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Shi yake wa almajirinsa tambaya. Me yasa malami ke gabatar da tambaya a majalisin ilimi? Saboda waɗanda suka gaza shi wajen bayani a kanta ba, sai ka jefa tambaya saboda waɗanda ke zaune gurin nan su fahimta. Fakad kana garbu Jibril alaihi salam min as'ilatihi hadhihi an yata'allama almuslimun. Me yasa mala'ika Jibril ya zo yana wa Annabi tambaya? Saboda waɗanda suke gurin su samu fahimta. Shi yasa bayan mala'ika Jibril ya tafi, Annabi yake cewa Sayyidina Umar: fa innahu Jibrilu atakum yu'allimakum dinakum. Mala'ika Jibrilu ne ya zo saboda ya karantar da ku addinin ku. Don Allah, tsakanin mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammad, waye wanda ya ba da amsa? Kaga manzon Allah shi ya ba da amsa. Mala'ika Jibrilu tambaya yayi kawai, tambayoyi yayi, ya kama hanyar sa ya tafi. Amma bayan ya tafi sai Annabi ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo dan ya karantar da ku addinin ku. Kaga manzon Allah sai ya mai da ilimin wajen mala'ika Jibrilu ba gunsa ba, domin da ba don yayi tambayan ba, da manzon Allah bai ba da amsan ba. Saboda haka sai ya zama ilimin na mala'ika Jibrilu ba ma na Annabi Muhammad ba ne. Allah shi sa an gane. Wata riwaya ta Abu Huraira tana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, manzon Allah ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Ai wannan mala'ika Jibrilu ne ya zo saboda ya karantar da ku addinin ku. Wata riwaya kuma ta Abu Huraira har yanzu da yake bayani misalin yadda Annabi ke jefa tambaya ga sahabbai. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2581, da Sunan Tirmizi, hadisi na 2418. Ana zaune a gaban Annabi Muhammad, an yi shiru saboda ba a hira wajen manzon Allah. Duk wani hira da za a yi to ilimi ne. Da aka yi shiru sai Annabi ya musu tambaya: a tadruna mal muflis? Ko kun san waye fallasashe? Kaga su ba su yi tambaya ba, to shi Annabi bare ya jefa musu tambaya. Ƙarƙashin wannan tambayan za a samu fa'ida. Manzon Allah ya jefa musu tambaya, kalu sai suka ce al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. Fallasashe da muka sani shine mutumin da bayi da kuɗi, bashi da kaya. To da Larabci sai a ce wani kan al muflisu ne, ba shi da komai. Faqala, sai manzon Allah ya ce innal muflisa min ummati man ya'ti yawm al-qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. Fallasashe cikin al'umma ta shine wanda zai taho a kiyama, sallarsa ta yi kyau, azuminsa ya yi kyau, zakkarsa ta yi kyau, sai dai kuma wa ya'ti qad shatama haza, zai taho a kiyama ya zagi wannan, wa qazafa haza, yayi ma wannan kage, lada a ba ma wancan, ana ta iban ladansa ana raba ma waɗannan mutane. Fa in faniyat hasanatuhu, idan ladan sun ƙare, qabla an yuqda ma alaihi, kafin a gama biyan basussukan da suke kansa na cin zali da yayi, Ukhiza min khatayahum, sai a riƙa ɗebo zunuban waɗancan mutane ana zuba masa, faturi hat alaihi. Ƙarshen al'amari sai a wayi gari ba shi da sauran alkhairi sai sharri. Annabi ya ce summa turiha fin nari, sannan a jefa shi a wuta jahannama. Wannan shine fallasashe a ranar tashin kiyama. Kun ga asalin maganar babu wanda ya tambaya, amma saboda annabi yana so ya karantar da su wannan ilimi sai ya jefa musu tambaya. Suka ce ga amsa, sai manzon Allah ya ce to a ta sashin addini ga amsar ta. Ko ta sashin naku ba a ce kuskure ba ne, daidai ne, amma a addinance ba a ce ma mutum fallasashe sai makomarsa ta zama wutar jahannama. Allah shi mana kariya. Wani misali kuma da hadisin da ke cikin al-Musnad, hadisi na 6886, hadisin Abdullah bin Amr bin al-Asi qala, Abdullah bin Amr yana cikin sahabban Annabi Muhammad, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah yana tambaya wata rana muna zaune gabansa, an yi shiru babu wanda yayi tambaya, sai manzon Allah runa man, ko kun san waye ake ce musulmi? Kalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa suka fi sani. Kalu, sai annabi ya ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa, suka kuɓuta daga sharrin hannunsa, to wannan shine musulmi. Musulmai sun kuɓuta daga cutar wanda kake yi da harshenka, kenan baka zagin musulmi, baka gulman musulmi, baka aibanta musulmi, da hannunka baka cutar da musulmi. Annabi ya ce to in kuna so ku san waye musulmi, wannan shine musulmi. Kaga annabi shi ya jefa tambaya kafin ya ba su amsa. Sannan bayan annabi ya ba su amsa sai ya sake tambaya, tadruna manil mu'min, ko kun san waye mu'mini? Qalu, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa suka fi sani. Qala, sai annabi ya ce man aminahu almu'minuna ala anfusihim wa amwalihim. Ba a cewa mutum mumini sai mutumin da musulmai masu imani sun amince da shi game da rayukansu da dukiyansu. Mumini shine mutumin da baka tunanin zai cutar da dukiyarka, baka tunanin zai cutar da rayuwarka. To wannan shi ake cewa mumini, in ji manzon Allah. Sai annabi ya ce wal muhajiru man hajara su, ba a cewa mutum muhajir sai wanda ya kaurace ma miyagun ayyuka. Wanda ya hijira shine wanda ya kaurace ma saba ma Allah, fatanabahu, ya nisance shi. Wani misali kuma da hadisin Abdullahi bin Umar har yanzu, wanda yake gwada yadda manzon Allah ke karantar da sahabbai. Wata rana ana zaune a majalisinsa sai annabi ya ce inna min shajari shajaratun la yasqutu waraquha. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 131 da hadisi na 4698, Sahihu Muslim hadisi na 2811. Manzon Allah ya ce masahabbai daga cikin itatuwa akwai wata bishiyan da ganyenta bai faɗuwa. Wahiya mislul muslim, wannan bishiya tana kama da musulmi, don musulmi aikinsa bai faɗuwa. Duk aikin da musulmi yayi yana cin riba a kansa. Da annabi ya faɗi haka sai ya ce musu haddisu ni ma hiya, ku bani labari wace bishiya ce. Annabi ya jefa musu wannan tambaya. Kaga ya kawo tambaya ne saboda ya gwada iliminsu kuma saboda ya ƙara musu ilimi akan wanda suke da shi. Abdullahi bin Umar yake cewa fa waqa an-nasu fi shajaril badiya, ai mutane sai kiran sunayen itatuwan daji suke, bishiyoyi iri-iri, wannan ya ce magariya ce, wannan ya ce wacce Abdullahi bin Umar ya ce wa waqa fi nafsi annaha an-nakhla, ni kam tunani ya zo a cikin raina cewa wannan bishiyar itaciyar dabino ne, bishiyar dabino ganyenta bai faɗuwa. Amma fasta hayaitu, na ji kunya saboda ni saurayi ne a wannan lokaci. Sahabban manzon Allah da suke zazzaune a gurin nan duka dattawa ne. In na buɗe baki ne magana sai ya zan kamar rashin kunya, amma dai tunani ya zo min cewa wannan bishiyar bishiya ce ta dabino. To sahabbai sun yi ta muhawara, wannan ya kawo nashi, babu dai wanda ya canka. Faqalu, suka ce ya Rasulullah akhbirna biha, ya Rasulullah ka ba mu labarin wannan bishiya. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce hiya nakhla, ita ce itaciyar dabino. Abdullah bin Umar ya ce fa haddathtu abi, sai na gaya wa babana Sayyidina Umar bima waqa fi nafsi. Ya gaya masa Sayyidina Umar, ya ce masa baba, ai tuni Allah ya sa min wannan tunani, ni na riga na fahimta wannan bishiya bishiya ce ta dabino. Faqala Sai Sayyidina Umar baban nashi yake ce masa, li an takuna qultaha ahabbu ilayya min an yakuna li kaza wa kaza. Da dai ka ba da amsa a majalisin Annabi a wannan lokaci, wallahi da raina yayi daɗi fiye da a ce na samu kaza da kaza da kaza. Da ka ba da amsa da na ji daɗi, me yasa baka faɗa ba? In ji baban yake gaya masa haka. To amma ya ji kunya saboda yana zaune ne a tsakanin dattawa. Fa'ida ta bakwai da muke samu cikin hadisin Sayyidina Umar shine inda yake cewa hatta jalasa ila nabi, lokacin da mala'ika Jibril ya iso majalisin Annabi bai tsaya ba, tafiya yake sai da ya zauna a gaban Annabi Muhammad. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya haɗa gwiwoyinsa da na Annabi. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, ya ɗora tafukan hannayensa akan cinyoyin manzon Allah. Mecece fa'idar da muke samu a nan? Fa'idar tana wato dalilun ala luzumi ta'addubil muta'allim baina yaday man yata'allam minhu. Wannan darasi ne da yake nuna mana yadda ya kamata ɗalibi ya zauna a gaban malami. Wato kenan in zaka ɗau ilimi gaban malami akwai buƙatar ka zan mai ladabi. Zaman da zaka yi ya zamanto zama ne na ladabi da girmamawa ga wannan malami, domin zaman mala'ika Jibrilu shi kansa darasi ne gare mu. Kar ka manta, zai yi wuya a ce ma mala'ika Jibrilu ya baro saman bakwai ya gangaro ya taho ƙasa wajen Annabi Muhammad ba tare da cewa duk abin da ya aikata a matsayin karantarwa ne gare mu ba. Saboda Annabi ya faɗa bayan ya tafi, yake cewa fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, mala'ika Jibrilu ne ya zo saboda ya karantar da ku addinin ku. Ashe hatta irin zaman da mala'ika Jibrilu yayi ɗin nan darasi ne gare mu yadda ya kamata mu riƙa zama a gaban maluma, bi ma'ana a samu muna da ladabi in za mu zauna wajen ɗaukan karatu. Fa'ida ta tara, al-Imam Nawawi in ka duba sharhu sahihi Muslim inda yake sharhin hadisi na 8 yake cewa wa fihi annahu yanbaghi lil alimi an yurafiqa bisa'ili. Wannan hadisi yana nuna mana ya kamata shi kuma malami ya kasance mai tausayin ɗalibi, mai tausayawa ga mai masa tambaya, mai sassauci gare shi. Kada malami ya zamanto kamar abin da Bahaushe yake cewa kanwa uwar gami, ya zamanto baka da abin faɗa sai ɗalibanka. Kuskure ne. Me yasa? Al-Imam Nawawi yake cewa ka ɗauki misali da hadisin nan yadda ya bayanin zuwan mala'ika Jibrilu majalisin manzon Allah. Lokacin da ya taho ya dinga tsallake mutane, bai tsaya ba sai da ya iso gaban manzon Allah ya zauna. Ga irin zaman da ya yi a gaban Annabi, ya haɗa gwiwoyinsa da na Annabi. Na'am, ana so in zaka yi tambaya ga malami ya zamanto an samu kana da ladabi, ko in zaka zauna gabansa ka yi zama na ladabi. Amma zaman da mala'ika Jibrilu ya yi, ya yi zama ne irin na mutumin da ya fito daga daji misali, wanda ba shi da ilimi. Ya zauna gaban Annabi, ya haɗa gwiwoyinsa da na Annabi, ya ɗauki tafukan hannayensa ya ɗora a cinyan Annabi. Kaga wannan ai sai ka ɗauka kamar akwai rashin kunya ko? Irin wannan zama ba za a yi wa malami ba ai ko? Amma Annabi an masa gairu ha'ibin wala munqabidin. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zauna gaban shi, wanda ya irin wannan zama bai tsoraci Annabi ba, Annabi kuma bai tsawatar masa ba. Ka duba bayanin da Ibn Hajar ya a cikin Fathul Bari, mujallal na farko, shafin 143. Wannan shi yake gwada cewa manzon Allah mutum ne mai tausayi ga ɗalibansa. Fa'ida ta 10, al-Imam an-Nawawi ya ce wa yanbaghi lisa'ili husnal adabi baina yaday muallimihi wa an yarfaqa fi su'alihi. Yadda mala'ika Jibril yake gabatar da tambayoyi ga manzon Allah akwai ladabi a ciki. Wannan yana gwada kai ma in za ka yi wa malami tambaya, kar ka manta malamin nan yana kujeran manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ulama'u warasatul anbiya, malamai suke gadon annabawa. Lokacin da za ka yi wa malami tambaya, kar ka manta idan ka yi masa tambaya ta izgilanci, to wannan izgilancin yana gwada da Annabi ke zaune shi ma haka za ka yi masa. Don haka duk sa'ilin da za ka buɗe baki ka yi tambaya ga malami, to a samu kana da ladabi. Bare ma in ka duba riwaya ta Ata'u bin Sa'ib, yana cikin littafin Almarwazi da ake ce mata Azimu Qadari Salat, ana samun littafin a ƙasar nan shafi na 170, yana cikin daɗaɗɗun malaman sunna, Allah ya masa rahama.
A riwayar da ya zo a cikin wannan littafin, Abu Zarri yake cewa sahabin manzon Allah Abu Zarri yana zaune a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo, yana ba da labari ya ce, lokacin da mala'ika ya iso ɗin nan, ya samu sahabbai suna kewaye da manzon Allah, ya dinga tsallaka su, ya dinga tsallaka su, sai da ya iso da'irar da take gabansu, ba abin da ya rage illa ya iso gaban Annabi Muhammad. Yana isowa wannan gurin sai ya tsaya cik, sai ya ce, "Adnu ya Rasulallah, in matso?" Kaga sai da yawa manzon Allah tambaya. Kafin ka ɗauki ilimi wajen malami sai ka nemi izininsa, sannan kafin ka je wa malami sai ya baka lokaci. Ya ce, "In matso?" Kala sai annabi ya ce, "Na'am." Fadana, sai ya matso kusa. Amma tunda ya matso kusa da shimfiɗar da annabi ke kai, sun makama, Abu Zarri ya ce sai ya tsaya a nan ma. Fata'ajjabna li tawqirihi. Abu Zarri ya ce wallahi sai da muka yi mamaki irin nutsuwa da girmamawa da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda bai yin wani abu sai ya nemi izinin manzon Allah. Sun makala, lokacin da ya tsaya gab da shimfiɗar manzon Allah sai ya ce, "Adnu ya Rasulallah, in ƙara matsowa kuma?" Kala sai annabi ya ce, "Na'am, ka daɗa matsowa." Fadana, sai ya matso. Sannan sai ya ce masa, "In zauna ya Rasulallah?" Manzon Allah ya ce, "Zauna." Sai ya zauna. Yana zaunawa sai ya haɗa gwiwoyinsa da na manzon Allah. Wa wada'a fakhizahu ala fakhizi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Riwaya ta Abu Zarri ta ɗan bambanta da sauran riwayoyi. Abu Zarri yake cewa sai ya ɗora cinyoyinsa akan cinyoyin manzon Allah, maimakon ya ɗora tafukan hannayensa akan cinyoyin Annabi Muhammad. Akwai riwaya ta Abdullahi dan Umar da take cikin Al-Musnad, hadisi na 376. Abdullahi dan Umar, kamar yadda Abu Zarri ya faɗa, shi ma ya ce, "Ma ra'ayna rajulan ashadda tawqiran li Rasulillahi min hadha." Lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo gaban Annabi, Abdullahi dan Umar ya ce wallahi dukkan musahabbai ba mu taɓa ganin mutumin da ya daraja Annabi kamar shi ba. Ya daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwan sa gaban shi. Don haka wannan darasi ne da yake gwada maka tambaya da za ka yi wa malami tambaya ce da ta kamata a same ta akwai ladabi ciki. Fa'ida ta 11 zuwa 14, wannan hadisin yana karantar da mu cewa sallah, azumi, zakka, hajji, waɗannan ibadu ne da aka shar'anta su a bakin Annabi Muhammad. Domin lokacin da mala'ika ya masa tambaya, "Akhbirni anil Islam," manzon Allah sai ya bashi amsa yake cewa ka tsaye da sallah, ka yi azumi, ka ba da zakka, ka yi haji. Ashe waɗannan wasu ayyuka ne masu girma, domin Annabi bai ware wani aikin da yake da ƙaramar kima ba. Duk wani aikin da ka ji an ambace shi a cikin wannan hadisin, to tabbata rukuni ne. Fa'ida ta 15 da yake cewa wata suma Ramadan, ka yi azumin Ramadan. Ai Ramadan wata ne. Wannan malamai suke cewa dalilin ala jawazi qawli Ramadan min ghairi idafati shahrin ilayhi. Kenan babu laifi da ka ce Ramadan ya zo maimakon ka ce watan Ramadan ya zo. Shi kansa Annabi ya faɗi haka. Annabi ya ce ka azumci Ramadan maimakon ya ce ka azumci watan Ramadan. Yana cikin Fathul Bari inda yake sharhan hadisi na 50. Mas'ala ta 16 zuwa ta 21, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa akan imani, ya jera wasu abubuwa da yawa, bi ma'ana wujubul imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi min Allah ta'ala. Annabi ya bashi amsa da cewa imani shine ka gaskanta cewa akwai Allah, ka gaskanta akwai mala'iku, ka gaskanta littafan Allah, ka gaskanta manzannin Allah, ka gaskanta akwai ranar ƙarshe, yawmul akhir, bi ma'ana rana da za ta zo na lahira, wa bil qadari, ka gaskanta qaddara, khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Kaddara ta same ka ta alkhairi ko ta sharri, mai zaki ko mai ɗaci, ka tabbata duk abin da ya same ka min Allah, daga wajen Allah yake. Dabara da ƙarfi ba ta kariya ga ɗan adam. Duk wani abin da ya same ka, Allah shi ya tsara zai same ka. Wajibi ne cikin imani da Allah da farko huwa tasdiqu bi wujudihi, ka yadda akwai Allah, shine kayi imani da Allah. Bayan ka yadda akwai Allah, yana da kuma hakkokinsa.
Ka yadda da waɗannan hakkoki, wa annahu muttasifun bi sifatil kalam munazzihun an sifatin naqasi. Allah maɗaukaki ya ɗauki siffofi na kamala, Allah ya tsarkaka daga siffofi na naƙasa. To ka ba mu Allah hakkinsa kenan, ka yadda akwai Allah. Da aka ce ka yi imani da mala'iku, huwa tasdiqu bi wujudihim, bi ma'ana ka yadda akwai su duk da shike baka ganin su. Wa annahum kama wasafahum Allah ta'ala, yanda Allah ya siffanta su a suratul anbiya aya ta 26, yake cewa ibadun mukramun, bayi ne na Allah masu daraja, ka yadda da wannan. Amma in ka lura da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi bashi amsa, ya fara gabatar da imani da mala'iku, littafai, kafin aka ce da imani da manzanni. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa sannan aka ce wa rusulihi. An fara gabatar da imani da mala'iku kafin imani da manzannin Allah. Shin wannan yana gwada cewa mala'iku sun fi annabawa daraja kenan? La, ba haka ake nufi ba. An gabatar da su ne kawai ta wajen bayani. Walaysa fihi tafdilul malak ala rasul, ba wai an fifita wani mala'ika ne akan wani manzo daga cikin manzannin Allah maɗaukaki ba. Waɗannan abubuwa dole sai ka haɗa su a ce kana da imani. Sannan na huɗu, na 22 kai, a cikin bayanin da mala'ika Jibrilu yake yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai riwaya da take nuna cewa da Annabi ya tashi bashi amsa da yake cewa ka yi imani da Allah, sai Annabi ya ce wa bi liqa'ihi, ka yi imani da haɗuwa da Allah. Yaya haɗuwa da Allah take? Bi ma'ana ru'yatillah, ka yadda za a ga Allah a ranar tashin kiyama, yadda al-Imam al-Khattabi yayi bayani. Wa hadha min al-adillati al-qawiyya li ahli sunnah fi isbati ru'yati Allah ta'ala fil akhirah, id ju'ilat min qawaid al-iman. Me yasa aka ce ganin Allah ake nufi? Saboda yana cikin ka'idoji na imani wanda aka sanya shi cikin waɗannan arkanul iman din. Wajibi ne ka yadda cewa a ranar tashin kiyama za a ga Allah yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Allah ya samu gane. Na 23, wa ka'anna al-hikma min i'adati lafzi wa tu'min wa tu'min. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bashi amsa yana maimaita kalmar wa tu'mina wa tu'mina wa tu'mina, kai imani, kai imani. Me yasa yake cewa kai imani, yana ta maimaita kalmar? In ya faɗa guda ai ta isar. Amma da aka tashi magana akan kaddara, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, amma da Annabi zai magana akan kaddara sai ya ce wa tu'mina. Kun ga sai aka sake ɗauko kalmar wa tu'min aka maimaita ta a gurin. Me yasa? Saboda imani da kaddara ƙarfinsa yana daidai da sauran rukunnan imani da aka faɗa a bayan nan. Mutum kana iya samun sa yayi imani da Allah, yayi imani da mala'iku, yayi imani da littafan Allah, yayi imani da manzannin Allah, yayi imani akwai ranar tashin kiyama, amma kuma zaka taras bai yi imani da kaddara ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje kalmar wa tu'mina a farko, an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Na'am, wannan duka jama'a na yi, amma fa ga wani imani mai wuya, sai Annabi ya ce wa tu'mina bil qadari, kuma kai imani da kaddara, domin imani da kaddara yana da wahalan gaske. Shi yasa Annabi ya ware masa kalma tashi ta musamman, musamman kasancewar kafirai suna musanta shi, kuma Allah ya maimaita maganganu akan tabbatan cewa kaddara gaskiya ne, kiyama gaskiya ne. Aka saukar da ayoyi da dama da hadisan manzon Allah masu yawa suna bayani akai. Wannan dalili yasa Annabi ya ware masa kalma ta wata umina ta musamman bayan an haɗa waɗancan kalmomi a wuri guda. Matsala ta 24, da aka zo bayani akan tashin kiyama, haka nan aka maimaita yadda aka yi magana akan kaddara a wata riwaya da wasu sahabbai suka ruwaito a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda imani da ranar tashin kiyama shi ma yana da wahalan gaske kamar imani da kaddara. Sau da yawa zaka samu mutane suna shakka game da al'amarin kiyama. Don haka a wata riwaya zaka ga Annabi ya ware kalmar wa tu'mina, ya kawo ma yawmil akhir, ya sake ware kalmar wa tu'mina ya kawo bil qadari, sannan ya sa khairihi wa sharrihi. Allah shi samu gane. Matsala ta 25, Malamai suka ce dallal ijmalu fil mala'ika wal kutubi war rusul ala al-iktifa'i bidhalika fil iman min ghairi tafsil. Lokacin da annabi ya tashi bashi amsa game da imani, sai ya ce kai imani da mala'iku da littafai da manzanni. Me yasa annabi bai ware sunan kowane mala'ika ba? Kai imani da mala'ika Jibrilu, kai imani da Mika'ilu, kai imani da Israfilu. Annabi bai gaya masa ba, ya ce wa tu'mina an tu'mina billah wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah. Wannan shi yake gwada cewa imani da cewa akwai mala'iku jumlatan shi ake nema ka yi. Cewar ka san sunan mala'iku, wannan ba sharadi ba ne. Ko da baka san sunan mala'ika guda ba, in dai ka yi imani akwai su, shikenan. Sannan imani da littafan Allah ba sharadi ba ne sai ka san littafan da Allah ya saukar, Zabura, Injil, At-Taura, Al-Qur'an da sauransu. Domin annabi ya hada a cikin kalma guda, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, sai ce wa kutubihi, kai imani da littafan Allah. Don haka in dai ka yi imani da littafan da Allah ya saukar, shikenan buƙata ta biya. Da haka ce kai imani da manzannin Allah, ba sharadi ba ne sai ka san sunan kowane annabin Allah kafin imanin ka ya inganta. Shi yasa aka hada su wuri guda, illa man sabata tasmiyatuhu, sai dai wanda ya tabbata cewa ayar Alqur'ani ta tabbatar da sunansa, kamar mala'ika Jibril, kamar Israfil, duka sun taho a cikin Alqur'an, kamar misali annabawa da dama waɗanda Allah ya faɗi sunayensu a cikin Alqur'ani ko a cikin hadisan manzon Allah. To waɗannan da aka bayyana sunayensu akwai buƙatar musulmi ya san sunayensu. Amma wanda hadisi bai inganta akan shi ba, ko kuma ayar Alqur'ani bata kawo shi ba, to bai kamata mutum ya wahal da kansa cewa sai ya san sunan duka mala'iku ko sai ya san sunayen manzannin Allah Maɗaukaki ba. Sannan mas'ala ta 26, malamai suka ce zahiru siyaq yaqtadi anna al-iman la yutlaq illa ala man saddaqa bi jami'i ma dhukira. Ba a ce maka mumini sai ka hada waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Tambaya ɗaya mala'ika Jibril ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa akhbirni anil iman, ko kuwa mal iman, menene imani? Sai annabi ya ce masa an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Malamai suka ce yadda annabi ya jera abubuwan nan dole sai ka haɗa su sannan ake ce maka mai imani. In ka ɗauki ɗaya ka aje ɗaya, babu shakka imanin ka bai inganta ba. Misali, ka yi imani da Allah amma baka yi imani akwai mala'iku ba, baka yi imani akwai aljanu ba misali, baka yi imani da littafan Allah ba, baka yi imani da annabawa da manzannin Allah ba, baka yi imani da ranar ƙarshe ba, to imanin ka ba zai amfana ba. Sai ka haɗa su gaba ɗaya. Fala yasihu imanu man fatahu ahadu hadhihi al-arkan. Duk mutumin da ya rasa ɗaya daga cikin rukunan nan da aka ambata, to imaninsa bai amfana shi. Shi yasa mala'ika ya wa annabi tambaya guda, amma annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi bashi amsa sai ya tattaro su gaba ɗaya. Ashe haɗuwar su ɗin nan shine tabbatan imani. Matsala ta 27, Ibn Hajar yana cewa ja'a fi riwayat al-Bukhari, riwaya ta al-Imam al-Bukhari, abin da aka fara tambayan annabi shine al-iman awwalan thumma al-islam. A riwaya ta al-Imam al-Bukhari, domin wannan hadisin da muka karanta riwaya ce ta al-Imam Muslim. Idan ka duba riwaya ta al-Imam al-Bukhari, tambayar farko da mala'ika Jibril ya yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya masa ita ne akan al-iman ba akan al-islam ba. Amma a riwaya ta al-Imam Muslim ya masa tambaya ta farko ne akan al-islam, ya ce akhbirni anil islam, sai dai bashi amsa ya ce akhbirni anil iman. Amma a riwaya ta al-Imam al-Bukhari sai ya zo akasin haka, qaddama su'al anil iman li'annahu al-asl, wa sanna bil islam li'annahu yadhharu misdaqu ad-da'wa, wa thabbata bil ihsan li'annahu muta'alliqun bihima. Riwaya ta al-Imam Muslim ita ce tafi ɗaukan zahiri yadda jerin su ya kamata su zo. Farko al-islam, sannan al-iman, sannan al-ihsan. Sai ka shiga musulunci, sannan imani ya tabbata, sannan ka kai daraja ta al-ihsan. Amma in ka ɗauki riwaya ta al-Imam al-Bukhari, imani shine farko, domin in baka da imani musuluncin kama bai tabbata. Dole sai ka yi imani na zuci kafin musuluncin gaba ya tabbata. Kaga shi ma sai ya taho akan tsari. Dole ne ya zamanto imani ne farko, musulunci shi zai tabbatar da imanin, sannan a samu daraja ta al-ihsan. Don haka kowace riwaya ka ɗauka Sai kaga ta dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa'ida ta 28: fil hadisi dilalatun ala wujubi ikhlas al-amal. Wannan hadisi yana gwada mana cewa duk aikin mutum, kowane aiki ɗan adam yayi, idan dai wannan aikin yayi shi da sunan addini, to fa bai samun lada akan wannan aiki sai an samu al-ihsanu a cikin wannan aiki. Bi ma'ana an nabtaghi bihi wajha Allah ta'ala. Duk aikin da za mu yi, mu kasance muna yin sa ne da neman fatan samun dacewa da rahamar Allah maɗaukaki. Me yasa? Saboda lokacin da mala'ika ya tambayi Annabi, "Akhbirni anil ihsan", ka bani labari game da abin da ake ce ma kyautatawa, sai Annabi ya ce masa, "An ta'budallaha ka annaka tarahu", ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, kamar kana ganin shi. Ashe ka'ida ne a samu ikhlasi cikin aikin bawa kafin aikin nan ya samu karbuwa a wajen Allah. Sallar ka ce, zakka ce, hajji ne, azumi ne, dukkan wani aikin da za ka yi, matuƙar babu al-ikhlas, wannan aikin aikin banza ne. Shi yasa mala'ika bai tashi ba bayan yayi tambaya game da al-islam, yayi tambaya akan al-iman, sai da ya tambaya akan al-ihsan, domin al-ihsan shine gimshikin aiki. Fa'ida ta 29, malamai suka ce da Annabi ya ce masa, "An ta'budallaha ka annaka tarahu", in za ka bauta ma Allah, ka bauta mar kamar kana ganin shi. Wannan kalmar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bayanun liluzumi mura'ati adabil ubudiyyati lillahi ta'ala, bayani ne da ke gwada cewa tilas a lizimci ladubba na ibada. Ladubba na ibada ana nufin duk wani aikin da zaka yi, ikhlasi ya shiga. An ta'budallah, ka bauta ma Allah. Sadaka ce zaka yi, ai sadaka ibada ce. Zakka zaka yi, zakka ibada ce. Duk wani abin da zaka yi, to tabbata wannan abin ka yi shi da tsoron Allah. Al-imam an-Nawawi ya ce ma'anahu annaka idza tara al'ada al-mazkura, idan ya zamanto kana kiwatan wannan abin da Annabi ya karanta a zuciyarka, idza kunta tarahu wa yaraka. Misali, duk aikin da zaka yi, tunaninka shine kamar gashi kana ganin Allah ne, Allah yana ganin ka. To wannan aikin za a samu kayi shi da kyau, za ka yi shi da ikhlasi da fatan ka samu rahamar Allah maɗaukaki a kai. Likaunihi yaraka la likaunika tarahu, fa huwa da'iman yaraka, saboda shi Allah a koda yaushe yana ganin ka. Kaga wannan tunanin in ya zauna a cikin zuciyarka, duk sa'ilin da zaka yi wani aiki, za a samu aikin nan akwai ikhlasi a kai. Wa in lam tarahu, ko da kai baka ganin shi, fa takdirul hadith, abin da hadisin yake karantarwa shine, fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin Allah, fastamir ala ihsanil ibada, ka ci gaba da kyautata ibada, fa innahu yaraka, dan ku shi Allah yana ganin ka. Wannan ka'ida ce, duk wani aikin da zaka yi a samu. Mas'ala ta 30 tana nuna mana cewa anna ru'yatallahi fi dunya bil absari ghairu waqi'a. Hadisin nan yana karantar da mu cewa ganin Allah a duniya ba zai yiwu ba, saboda wata riwaya, a lokacin da mala'ika yawa Annabi tambaya, "Ka bani labari abin nan game da imani", da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi bashi amsa, ya ce, "An tu'mina billahi", sai ya ce, "Wa biliqa'ihi", kai imani da Allah, kai imani da haɗuwarka da Allah, bi ma'ana ganin da za ka yi ma Allah. Ashe hadisin yana nuna mana ba za a ga Allah a duniya ba kenan. Shi yasa ake cewa imani da cewa za a ga Allah a lahira rukuni ne daga cikin rukunin imani. Wato ka yarda ganin Allah bai yiwuwa a duniya sai an je lahira. Wannan ya samu hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, hadisin da ke Sahihu Muslim, hadisi na 2931, hadisin sai ya mutu. Ga kuma hadisin Abu Umama al-Bahili da ke cikin littafin Ibn Khuzaima. Ibn Majah ya rawaito hadisin a cikin sunaninsa, hadisi na 477. Haka nan al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi hadisi na 2235, da al-Imam Ahmad a cikin al-Musnad. Haka nan al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisin a cikin kitab a Khuruj Dajjal, hadisi na 4320, hadisin Ubada bin Samit. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Wa'lamu, ku sani, annakum lan taraw rabbakum hatta tamutu", ba za ku taba ganin Allah mahaliccin ku ba sai kun mutu. Wato a nan duniya bai yiwuwa a ga Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mala'ika Jibrilu amsa da cewa Ka yi imani da Allah da kuma ganinka da za ka yi ma Allah, ko haɗuwar da za ka yi da Allah a ranar tashin kiyama. Sai fa'ida ta 31, wannan hadisin yana karantar da mu wujubu muraqabati Allah ta'ala, wajibi ne mu riƙa tsoron Allah a ko da yaushe. Domin wannan kalmar da annabi ya gaya wa mala'ika Jibrilu, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka ganin Allah, to fa Allah yana ganin ka. Ashe wannan guri yana nuna mana wajibi ne mu sanya tsoron Allah a zukatanmu, mu riƙa tunani Allah yana ganin mu lokacin da muke cikin gida, Allah yana ganin mu idan mun bar gida, Allah yana ganin mu in mun isa wuraren ayyukan mu, Allah yana ganin mu duk inda muka shiga, duk inda muka fita, kamar yadda ya faɗa a wurare da yawa a cikin Alkur'ani, misali a suratul Nisa, inna Allah kana alaikum raqiba. Lalle Allah ya kasance mai lura da ku, yana lura da ku, yana ganin ku duk abin da kuke aikatawa. A suratu Yunusa aya ta 61 Allah yake cewa wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhuda id tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Wala ta'maluna min amalin, babu wani aikin da za ku aikata, illa kunna alaikum shuhudan, face muna ganin ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, bi ma'ana muna shaida akan aikin da kuke yi ɗin nan. Istufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, babu wani abu da ke nisantar Allah a ƙasa ko a sama, wala asgara min zalika wala akbara, abin nan ya fi ƙwayar zarra kankanta ne ko ya ɗara ƙwayar zarra wajen girma. Duk wani abin da ke aukuwa a duniyan nan Allah Maɗaukaki yana ganin sa, ya san da shi, kuma tuni ya rubuta shi ma a cikin littafi. Don haka ba abin da ke aukuwa ba tare da sanin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wannan darasi ne gare mu. Fa'ida ta 32, a lokacin da mala'ika ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka bani labari game da tashin kiyama, sai annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake ma tambaya bai fi mai tambayan sanin amsa ba. Kaga wannan yana gwada maka cewa babu wanda ya san al'amarin tashin kiyama. Fa ilmuha inda Allah, Allah kaɗai ya san yaushe ne duniyar nan za ta zo ƙarshen ta. Wa hiya min jumlati masta'athara Allah bi ilmihi. Wa mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuhunna illa Allah ta'ala. Ilimin gaibi abubuwa guda biyar inda ya jeranta su a suratul Luqman aya ta 34, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Allah kadai ilimin sa'ar ƙarshe yake wajensa, babu wani ko wata halitta wacce ta san yaushe ne duniya za ta zo ƙarshen ta. Ga hadisai da dama daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da cewa Allah kaɗai ya san yaushe ne tashin kiyama. Annabi ya ce masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Fa'ida ta 33, wannan malamai suke cewa dalilin ala jawazi ta'rid fil kalam, idan an yi maka tambaya babu laifi don ka ba da amsa a fakaice maimakon kai tsaye ka ce ban sani ba. Mala'ika ya ce wa annabi ba ni labari game da tashin kiyama. Ai da annabi cewa zai lastu a'lam biha minka, ban sani ba, ko ban sani ba. Amma annabi bai faɗi haka ba, sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake wa tambaya bai fi mai tambayan sanin amsan ba. Kaga bai ba da amsa kai tsaye ba, sai yi shi a fakaice. Malamai suke cewa babu laifi dan mutum ya ba da irin wannan amsa ko an masa tambaya. Allah shi samu gadi. Sannan fa'ida ta 34, malamai suke cewa fihi dilalatun ala fasadi zaman bayna yaday sa'a. Wannan hadisi yana nuna mana cewa zamani zai, wato al'amura za su lalace kafin ƙarshen duniya. Domin ka duba amsar da annabi ya ba mu mala'ika Jibrilu, amsar tana gwada cewa haitu tab'uful akhlaq, a ƙarshen zamani halayya za su lalace, za ka samu mutanen kirki ba su da yawa. Wa yaksuru uququl aulad, za ka samu ‘ya'ya suna yawaita kuntata ma iyayensu, wa mukhalafatuhum li aba'ihim, ka duba za ka samu ɗa yana saba ma ubansa.
Fa yu'amilunahum mu'amalata sayyidi li abidihi. Zaka ga yaro yana mu'amala da iyayensa irin mu'amalar da mai gida yake wa bawa. Idan ka ga ɗa yana wa ubansa wani abu, sai ka ɗauka mutum ne ke riƙe da bawansa yake umurtansa ya aikata wani abu ko ya bar wani abu. Wato zama zai lalace tsakanin ‘'ya'ya da iyaye, lalacewan sai ta kai makura yadda za ka ɗauka iyayen nan bayi ne, su ‘'ya'yan su ne iyayen gijinsu. Wa tan'akisul umuru wa takhtalitu. Malaman sunna suka ce amsar da annabi ya ba da tana gwada cewa gab da ƙarshen duniya al'amari zai lalace, duk wani abu mai kyau zai koma mara kyau, hatta yusbiha asafilun nasi mulukal umma, sai an wayi gari hatsabibai, ashararu, fitinannu, mutanen banza su ne shugabannin al'umma. Da zaran ana neman mutumin banza sai a ce sarkinku, mutumin banza sai a ce gwamnanku, mutumin banza sai a ce shugaban ƙasanku. Idan ana lissafin halayyan kirki ba a sanya shugabanni ciki, in ji malaman sunna. Wallahi alama ce ta ƙarshen zamani. Wa ru'asa'aha wa tusnadu al-umuri li ghairi ahliha. Za a ɗauki amana a bama wanda bai cancanci rikonta ba ya karɓa. Amana ce an san mai rikonta amma ba za a bashi ba, sai a ɗauki amanan nan a bama azzalimi. Wa yakthuru al-malu fi aidin nasi, sannan dukiya za ta yi yawa a duniya. Wa yakthuru sarafu, barna kuma zai yi yawa. Ɗazun nan nake jin labari ɗan sarkin Makka yana son zai gina wani bene a Jidda. Na san da labarin nan fiye da shekara guda, amma yau ma an maimaita labarin. Zai yi gini a Jidda wanda tsawonsa ya kai kilomita guda. Wa ya tabaha nasu bi uluwil bunyan. Malaman sunna suka ce ƙarshen zamani mutane waɗanda asalinsu da zaka bi kakanninsu a ƙauye suke zaune suna kiwon raƙuma, amma yanzu gasa suke wajen gina dogayen benaye. Wa kasaratul mata'i wal asas, tara dukiya na gida. Kaga mutum ya bar duniya ba shi da wata hidima a gabansa banda hidimar gida. Kayan ɗaki bai sa na Najeriya sai an tafi Dubai, kujeransa, kafet da sauransu, hidimar gaba ɗaya ta koma ta rayuwa. Wallahi ishara ce da take gwada ƙarshen zamani, wanda malaman sunna suke cewa ya fito ƙarƙashin maganar Annabi Muhammad a lokacin da mala'ika Jibril ya jefa masa wannan tambaya. Fa'ida ta 35, annabi ya ce wa mala'ika Jibrilu, an talidal amatu rabbataha, baiwa za ta haifi uwar gijiyarta. A wani lafazi ya ce, an talidal amatu rabbaha, baiwa za ta haifi ubangijinta. Bi ma'ana jawazu itlaqir rabbi ala sayyidil malik aw al murabbi. Malaman sunna suka ce tunda wannan lafazi ya fito daga bakin annabi, yana gwada ashe babu laifi ka kira wani babban mutum my lord, ko ka kira shi misali da lafazi na ar-rabbu, domin annabi ya ce an talidal amatu rabbataha. Ashe dan an ce ma wani my lord bai zama haramun, matuƙar ba an bashi kujeri na cewa ya samu wata siffa ce ta Allah maɗaukaki ba. Fa'ida ta 36, malaman sunna suka ce wannan hadisi yana karantar da mu jawazu ru'yatul malak aw sama'i kalamihi. Daidai ne ka ga mala'ika, kuma ba abin mamaki ba ne don ka ji maganar mala'ika a duniya. Tun daga sahabban manzon Allah sun ga mala'ika, mala'ika Jibril ya taho sun gan shi kuma sun ji maganarsa, illa dai kawai ba su gan shi a halittarsa ba. Don haka Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wa fihi, wannan hadisin darasi ne da yake karantar da mu annal malak yajuzu an yatamassala li ghairi nabi. Mala'ika yana da damar ya rikida ya zo a wata siffa, matuƙar wannan siffa ba ta annabin Allah ba ce. Wa yatakallam bi hadaratihi, yayi magana a gaban annabi, wa huwa yusma, ana jin shi. Wa kasabata an Imran bin Husayn, ga hadisin Imran bin Husayn annahu kana yasma'u kalam al mala'ika. Imran bin Husayn sahabin manzon Allah, hadisai sun inganta cewa yana jin maganar mala'iku. Ga hadisin da al-Imam Baihaqi ya ba da labari, wanda jama'a na sahabban manzon Allah suke ba da labari, anna kullu wahidin ra'a Jibril fi surati Dihiyatil Kalbi. Sahabban manzon Allah da yawa sun ba da labari kowannensu ya ga mala'ika Jibrilu lokacin da ya rikide ya zo ma annabi a sura ta ɗaya daga cikin sahabbansa da ake kira Dihiyatul Kalbi. Ka duba littafin da ake ce ma al-i'tiqadu ala mazhabi salafi, shafi na 177. Don haka babu mamaki Mala'ika ya rikida ya taho kuma a gan shi. Fa'ida ta 37, wa fihi bayanu qudratul malak ala tamassul bi suratil bashariyya. Wannan hadisin yana nuna mana Allah ya ba wa mala'ika damar ya rikida ya taho a siffa ta ɗan adam. Ga hadisin da al-Imam Ahmad ya ruwaito, al-Imam Bukhari ya kawo shi mu'allakan, haka nan al-Imam Muslim ya ruwaito hadisin da al-Imam Nasa'i da Abu Nu'aym, haka nan al-Imam Al-Baihaqi, labarin Usaid bin Hudayr, sahabin manzon Allah, wanda in dare yayi can dare yakan fito farfajiyarsa da ke tsakiyar gida yana karanta Alƙur'ani. In yana karatun nan sai ya ga gajimare yana saukowa, fihi mislul masabihi muqbilun minas sama. Yana karatu sai ga gajimare na saukowa, ga fitilu a cikin gajimaren, yana ta saukowa, yana ta saukowa. Dokin da ke kusa da shi yana haniya, yana tuma, yana tsalle. In ya bar karatun sai gajimaren ya koma, in ya kama karatun gajimaren ya riƙa saukowa. Sai ya bar karatun, yana cewa saboda tsoron akwai ɗansa kusa da wannan dokin, kada dokin ya harbe shi. Da safe ya je ya samu manzon Allah, yake ce masa: "Ya Rasulullah, jiya na ga abin mamaki, kaji kaji." Sai manzon Allah yake: "Tilkal mala'ikatu danat li sautika." Ai wannan abin da ka gani, gajimaran nan da fitilu a cikin, mala'ikun Allah ne. Annabi bai ce mala'iku ke ciki ba, ya ce mala'iku ka gani ba gajimare ba. Ashe mala'ika yana iya rikida ya zo maka a sura wanda ya ga dama. Allah ya bashi wannan iko. Ga hadisin al-Imam al-Hakim, in ka duba al-Mustadrak, mujallad na farko, shafi na 554. Al-Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Kitabul Anbiya, hadisu bina'il baitil haram, lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauki Hajara ita da ɗanta Annabi Ismail yana jinjiri. Allah ya ce ka kai su Makka ka aje. Ya kawo su garin Makka ya aje su. Lokacin da ya aje su, ya aje musu salka guda na ruwa, ga kuma dabino suna ci suna sha, bi ma'ana tana cin dabinon tana sha, har nononta yana samun bubbuga, yaronta yana samun ya sha nono, har dai abincin ya ƙare. Lokacin da abinci ya ƙare, hankalinta ya tashi, tana gudu tsakanin Safa da Marwa. Ta hau kan Marwa, sami'at sautan, sai ta ji wani murya kamar ana kiranta, sai take cewa fah, bi ma'ana tana nufin cewa na ji mai kira na, kad asma'ata, kai da kake kira na ji, ina zuwa, in kana indaka gawasun, in dai akwai abin da zaka agaza min, jira ni, gani nan zuwa. Ta rugo a guje, tana isowa inda ta bar ɗanta a kwance, fa idza hiya bil malak, sai ga mala'ika a tsaye inda mawdi'i Zamzam, gurin daidai rijiyar Zamzam. Ta samu mala'ika, fa bahasa bi aqibi, ya bugi ƙasa da dunduniyarsa, wata riwaya aka ce bi hajibihi, da fukafukinsa, yana buga ƙasan nan hatta zaharar ma'u, sai ga ruwa ya bubbugo, shine ruwan Zamzam. Wa fihi qala lahal malak, shine mala'ikan yake ce mata kafin ya tafi, ya ce: "La takhafu bai'a, yake baiwar Allah, annabin Allah ya kawo ki nan ya aje da izinin Allah, don haka kar ki ji tsoron zaki salwanta, rayuwarki ba za ta tagayyara ba cikin ikon Allah. Fa inna hahuna baitan lillah, domin nan gurin da kike gani nan ne fa ɗakin Allah yake. Yabni hadhal gulam wa abuhu, wannan yaro da kike gani da shi da ubansa su za su gina ɗakin Allah. Wa inna Allah la yughayyi'u ahlahu, shi fa Allah baya wato baya watsi da iyalansa, bi ma'ana ku iyalai ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukaki ba zai barki har ki shiga wani hali na abin nan kakani kai ba. Kaga wannan yana gwada maka ba wai annabawa kadai suke iya ganin mala'ika ba, hatta wani wanda ba annabin Allah ba shi ma yana iya gani. Kamar yadda wani malami da ake kiransa a Sheikh Abdullahi Sadiqul Gimari, ka duba littafin sa Samir Salihin, shafi na 16, yake cewa: wa mimma yu'khadhu min al-qissa, wannan hadisin tambayoyin mala'ika Jibrilu ga Annabi Muhammad, ana samun wani ilimi, annal malaka qad yadhharu lish-shakhsi salih wa yukallimuhu, mala'ika yana iya bayyana ga mutumin ƙwarai yayi magana da shi. Faqad zahara Jibrilu alaihi salam li Hajara, mala'ika Jibrilu ya bayyana ga Hajara, wa kallamaha mubashshara, bi ma'ana yayi magana da ita gaba gadi, bi annabnaha sayabni al-baita ma'a abihi, yake gaya mata cewa ɗanta ɗin nan da babansa za su gina ɗakin Allah. Wa tilka karamatun akramaha Allah biha, wannan karama ce da Allah ya bata. Walam yusib man qala annaha kanat nabiyya, saboda ta ga mala'ika sai wani malami ya ce maka ai ita ma annabi ce, wannan ba gaskiya ba ne. Don haka ka'idar ita ce ana iya ganin mala'ika kuma ba annabin Allah kaɗai ba.
Sannan zamanin bai wuce ba, har yau, har gobe, har kuma zuwa tashin kiyama. Ka duba Kitabun Ruh, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shafi na 93. Ibn al-Qayyim ya ce ru'yatul mala'ikati wal jinni, ganin mala'ika, ganin aljani, taqa'u ahyanan, yana aukuwa jifa jifa, liman sha Allahu an yuriyahu zalika, wanda Allah ya nufin ya nuna masa yana nuna masa har abada, bi ma'ana har tashin kiyama. Al'amarin bai wuce ba, yana dan yana aukuwa. Allah shi samu gane. Mun yi bayanin fa'idoji 37 cikin fa'idoji 77 da ake samu ƙarƙashin hadisin Sayyidina Umar. Ina jin za mu ƙara kaɗan mako mai zuwa mu kai 50 da ‘yan kai, mu ƙyale saura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa, Allah gafarta mana kuskure da ya auku. Kuma kar mu manta ‘yan uwa da suka rasa rayukansu cikin du'a'in mu. Bil haƙiƙa mun rasa wasu mutane masu ƙoƙari wajen addinin Allah. Ɗaya daga cikinsu shine Malam Abdulrahman, ladanin wannan masallaci. Sannan ga Azaramma da shi ma ya samu hatsari ya rasu. Yana da kyau mu sa waɗannan bayan Allah cikin du'a'in mu yau da gobe, Allah Maɗaukaki ya musu gafara. Sannan wanda duk Allah ya hore masa wani abu na taimako, akwai buƙatar mu taimaka ma iyalansu. Wannan ita ce gata da muke iya ma ‘yan uwa a bayan rasuwa, a samu mun taimaka ma iyalansu. Bil haƙiƙa idan muka yi watsi da su to ba mu kyauta ba. Allah shi gafarta musu. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma wa afihima wa'fu anhuma wa akrim nuzulahuma wa wasi' mudkhalahuma wa naqihima min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.